Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Tasara.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Ai haka ni ne. Kai da diya, mu da kuɗi.
Ah.
Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Ni za ki kashe?
Na gaya miki wannan magana, kar ki bata mun lokaci. Za ki fita ko kuwa?
Sake ni zan fita.
Za ki fita?
Sake ni zan fita.
Maza kama hanya. Maza kama hanya. Kuma ta gaida Aisha. Kaya ma wasu za zo su ɗiba, su bi sawunki da su. Zo ki fita daga gidan nan, na gaya miki. A'a, ki zo ki fita. Ki fita ki bar gidan nan.
Ba zan tafi ɗin ba.
Sai kin fita.
Wallahi ba zan bar gidan nan.
Ya ku zama dole ki bar gidan nan.
Wallahi wutar gidan miji ta fi aljannar gidan uba daɗi.
To shikenan. Ni kuma tunda kin ce haka zan bi kowace irin hanya zan bi sai na fitar da ke daga gidan nan. Ko kina so ko ba kya so. Kar ki fita.
Kubra? Kubra? Me faru? Menene?
Ni na gaji wallahi da halin matar nan, na gaji, na gaji. Cewa ta fa za ta kashe ni.
Kubra, barazana ce kawai. Ba me ta isa taimaki. Ita ta kawo ki gidan nan. Kawai tana so ne ta ɗaga miki hankali ba wani abu ba. Ni kuma abin da nake so da ke, ko ta wani hali kar ki yadda ki ba ta kafa da za ta ɗaga miki hankali.
Wallahi Alhaji ba barazana take ba. Za ta aikata abin da duk ta faɗa wallahi Alhaji, ta za ta kashe ni. Wannan na tafi na ban mata gidan ba shi kenan ba.
Akan me? A wani dalili? Eh? Aure ya kawo ta gidan nan, aure ya kawo ki gidan nan. Eh? Abin da nake gaya miki ala kulli hali shine kar ki sake ki ba ta kafa, ta samu yadda take so kenan. Ita ta kawo ki ko zaman ta kike yi? To Allah ki bar wannan magana. Ba abin da za ta yi miki. Ina zuwa dakata. Ina za ki ne wai? Zo ki kuma ɗaki. Je ki, zan sami ki. Ina za ki? Ki bar ni da ita. Ni dai da kika gaya ma, ai magana ta wuce ba ta wani bace ba. Kuma ina godiya da kike wannan magana daga gare ki.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Samira.
Na'am anti.
Anya ba zan haƙura da zaman cikin gidan nan ba kuwa?
Saboda me anti?
Masifar Hajiya ce kawai.
Me kuma ya sake faruwa?
Ta sake furta min kalmar cewa za ta kashe ni. Kin ga karo na biyu kenan tana faɗin haka.
Kisa kuma? Anti, in roƙe ki wata alfarma zaki mani?
Menene wannan alfarma?
Dan Allah, ki banni da matana a cikin gidan nan in gyara mata zama anti, saboda ke na ga ba za ki iya ba.
Samira, kada ki kula ta, ba ruwanki. Kada ki sa kanki a cikin wannan sabgar. Bari in zo ne. Jira ni kaɗan.
Kai, kai wannan masifa. Wannan masifa ta yau daban ta gobe daban ta jibi daban. Mata kin addabai ta.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Salami. Na'am. Kin kusa gama girkin nan ne?
Eh, na kusan gama, saura kaɗan.
To ina so dan Allah ki sauri ki gama, in kika gama in ya so zaki zo ki ɗora min nawa.
Zan ɗora miki girki kuma.
Ba za ki ɗora min wani girkin mana.
Ina.
To idan kin gama sai ki je ki jera a dining ko?
To.
Sannan kuma kar a sake ɗora komai a gidan nan ko da ruwan ti ne.
To.
Eh, sai ki je ki huta.
Allah ya taimake ki.
Ki same ni a ɗaki. Kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
Ya yiwuwa ya gama. Hajiya ta riga ta yi magana. Allah ya hutar da ni, kina so ki azabtar da ni. Da Allah ba ta ki ba.
Madafar ƙauna.
Anti, me kuma ya faru?
Ni ce fa da girki.
Na je na sa Baba Salama na ce ta ɗora min ga abin da nake so a dafa min. Ta ce a sauke nata za a yi. Sannan har ila na ce ni ga abin da ra'ayina yake so, ta ce ita bata yadda ba, abin da take so shi za a yi. Ni ina bata girmanta, ina bata lokacinta, saboda in girkin ta yazo ko ƙofar kicin ɗin nan bana zuwa.
Anti kenan. Ni fa bana ganin laifin kowa sai laifinki.
Laifina kuma kamar yaya?
Kunya da kawaicin da kike mata yayi yawa, shi isa take miki haka.
Wai me kike so ki ce, Samira?
Matan nan ba za ta taɓa saurara miki ba. Ya kamata ke ma ki tashi tsaye ki taka mata birki.
Ina son yin haka, amma ina mata kara ne saboda girman shekarunta da kuma ni na zo na same ta a cikin gidanta na auri mijinta. Ina girmama ta saboda shekarunta amma ba ta gani. Shi yasa kika ga ina binta a hankali.
Binta a hankali da kike yi, ita ce za ta bata damar ta taka ki yadda take so.
Wallahi ta sako ni gaba, ni kuma ta kusa ta kai ni ƙarshe.
Ƙarshe dama na san haka zaki ce. Da ƙuruciyarki zaki zauna wata tsohuwa tana taka ki?
Ya isa haka, yi min shiru da wannan maganar taki. Ina zaki je kika ɗauko jaka?
Zan je fati ne, anti.
Samira, ba na son ɗaukan magana. Kin fi kowa sanin yanayin da nake ciki a cikin gidan nan. Kullum sai kin ɗauko min magana. Iyayenmu fa sun turo ki ne domin ki karatu, ba wai zuwa fati ba. Ashe ba za ki iya canja wa'annan ɗabi'un naki ba? Yanzu sallan mangariba ma ƙarshen ta baki ba, ballantana sallan isha, Samira.
Anti, ni dai ki yi haƙuri yau saboda fatin da ake babban fati ne. Ƙawayenmu na school su ne ake yin fati, don haka ki yi haƙuri, yanzu ma haka suna can suna jira na.
Kai. Wannan yarinya, wannan yarinya, Allah ya shirye ta. Kullum sai ta ɗauko min magana. Ya kamata a ce Samira in haɗa kai da ke in ji daɗi a wajen ki, da wani abu zan ji a cikin gidan nan, da masifa da bala'in matan nan, ko kuma a'a da rashin haɗin kanki da zan samu nutsuwa. Ha.
Wato alhamdulillahi, ina ƙara gode wa Ubangiji Subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya bani ɗan da nake alfahari da shi. Ina alfahari da Kamal. Domin ya cika min burina, ya share min hawaye akan abin da na ɗora shi akan yayi. Ba ƙaramin daɗi na ji ba, na gode. Ai yanzu abu ɗaya ne ya rage kuma sai magana aiki. Wanda shi ma ina sa ran shi ne zai zama karo na biyu da zan yi alfahari da shi. Wajen karatu na yi alfahari da shi, wajen aiki shi ma na yi alfahari da shi. Na ji daɗin wannan.
To, Alhaji, ai duk abin da Kamal ya zama ai da taimakon Allah da taimakonka ya kai wannan matsayin.
Na ji daɗi da ke ma har kika gane haka, kuma gashi kina faɗa da bakinki. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne tunda har kin san haka. To mun gode wa Allah, alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai. Kubra?
Na'am.
Ina Samira ne?
Samira tana ɗaki.
Haba Alhaji, yaya muna magana kuma zaka saki zance ka ɗauko zancen wata can daban kuma ka ringa haɗa min da abin da ya shafi ɗana.
Hajiya Soba, wace irin magana ce wannan?
A'a Alhaji, ba na so idan ana magana ɗata, ba na son ana magana ɗana mai muhimmanci a ɗauko magana wata can da take bare ba jinin gidan nan ba ka dinga jona da ɗana, gaskiya.
Wai tambaya zan yi. A cikin gidan nan akwai wani wanda yake da isa sama da ni ne?
Alhaji, ai kar ka raba ɗaya biyu. Ɗayan nan dai.
Kin ga dakata. Duk abin da yake a cikinki, ki yi haƙuri ki bar shi a cikinki, ba sai kin amaye mun ba. Ki bar shi ya zauna a cikinki.
Saboda me?
Eh, dalili kawai ni ina son zaman lafiya ne a cikin gidana. Wannan shi ne magana.
To amma Alhaji, saboda Allah da Annabi.
Kar ki ƙara yi min wata magana. Wannan shi ne magana. Ba ni abincin nan.
Dalla malama, me zaki? Na ce me zaki, girkin ki ne? Ko iya yi da kusai lama zaki na yi girki zaki zo wani ki zuba masa iya yi sarkin miji. Naga girki na ne. In abincin ne ai ni nake da ikon zubawa.
Madafar ƙauna,
Ko laifi na yi? A'a, tunda ka fi son ta zuba gashi nan zuba mai.
Madafar ƙauna.
Ba ni labari mana kin shiru kuma.
Labarin kenan. Samira ta ga irin saurayin da take so, shine suka cika mu da surutu.
To, shine kuma ko a ba mu labari?
Ai ba za a baka labari ba, tunda ba mu kai ga samu ba.
A ban gane ba ta kai ga samu ba. Me ya hana shi samuwa?
Ka san wani abu ne? Ɗan gidansu ne fa, amma zai mata wahalar samu.
A haba Zubi. Samira ce fa. To mutumin da yake nesa ma in ta kyalla ido ta gan shi tana so, ai sai ta same shi, balantana kuma wanda suke gida ɗaya. Gaskiya ban yadda ba. Sumiya abin yake ne.
Samir, gaskiyar lamari dai wannan ba kamar wanda ka sani. Wannan gaskiya abin da wahala.
To gaskiya in dai haka ne ya gagare ta samu, to ba Samira da na sani ba ce wannan.
A'a. Wace Samira da ka sani ga ta zaune a gabanka? Wannan dai Samira da kake gani ita ce. Soyayya yana neman ya fi ƙarfinta. Sai dai fatan mu taya ta da addu'a.
Samira ba mu labari mu sha.
Salim, san Kamal ya shige ni lokaci guda ba tare da na shirya ba. Ya yi min kamun da ba zan iya fita ba. Na yi ƙoƙarin in fitar da shi a zuciyata amma ba zai yiwu ba. Abin da ku nake nufi, duk ranar da na bar shi ko kuma ya bar ni, to ranar fa sai da wani.
To, ce ko garin ya aka kika bari haka ta faru da ke?
So shi ume ne, kar ka daɗa kuma kar ka rage.
Shakka babu, dan gaskiya ko ni lokacin da na kamu abin ba magana.
A yau muka ƙulla alaƙa ne da shi, a yau kuma ne hasashen abin da zai faru da ni da shi har ƙarshen zaman mu ne da shi.
Me kika hasaso ke kuwa?
Za mu yi tsawon rai ni da shi a duniya, kuma za mu rayu a cikin inuwa ni da shi. Za mu yi nutso sosai ni da shi a ciki. A haka ma mutane za su na ganin kamar za mu kashe kanmu ni da shi saboda soyayya. Amma kuma za mu iya rabuwa, amma ni kuma rabuwar ce ba na so. Ina so ya kasance babu wani mahaluki da zai raba ni da shi har sai mutuwa. Kamal ba zai bani wahala ba. Sai dai tarin matsalolin da suke tsakanin da shi. Mahaifiyarsa ita ce babban matsala. Yanzu me abin yi?
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Abin yi wani iri kike nufi?
Mahaifiyar Kamal da yayata ba sa jituwa. Haka ni ma na yi mata rashin mutunci mai muni. Daga lokacin da ta gane akwai soyayya tsakanina da Kamal, to za ta zama tarnikakin da za ta tarwatsa komai a tsakanina da shi. Idan ta fahimci akwai wani abu a tsakanina da Kamal, wace hanya kuke ganin za mu bi?
Wannan abin a taya ki murna ne, kuma a taya ki jimami ƙawata. Domin wannan matsalar babba ce, fata na dai guda ɗaya, Allah ya sa baya jin maganar mahaifiyarsa.
Me yasa kika yi wannan addu'ar?
Idan har yana jin maganar mahaifiyarsa, da zarar ta ce daina kula ki, to ba zai ƙara kula ki.
Madafar ƙauna.
Idan ku har baya jin maganar mahaifiyarsa, idan ta ce daina kula ki, tabbas ba zai daina kula ki ba.
Gaskiya ne ƙawata, maganarki haka take. Na gode. Ke kuma fa, me za ki iya cewa?
Kin yi nisa a cikin soyayyarki ko baki ba?
Ban yi ba, amma na dai ɗau hanya. Kai, amma bar shi kawai ma na yi nisan ma.
Wace irin soyayya kike shirin nema a wajensa?
Soyayya da za mu kasance ni da shi har abada.
Idan har kina son zama da shi har abada, to gaskiya za ki ɓoye soyayyar ku. Abin da nake nufi, ki ɓoye soyayyar ku, ki bar har sai kun yi nisa wanda in aka ƙulla masa kira ba zai waiwayo ba.
Madafar ƙauna.
Thank you. To, saura kai Salim, me za ka iya cewa?
To, ni dai abu ɗaya zan faɗa miki. Kada ki kuskura ki faɗa da mahaifiyarsa. Ko da ko ta miki abin da ya kamata ki kula ta, kar ki kula ta.
Ai in dai Samira ce, ko auren shi take yi ba za ta raga wa mahaifiyar shi ba, ina ga ma bata aure shi ba. Ita ce matsalar ta rashin haƙuri.
To amma kika sani ko kila hakan ya sa ta canza?
Bata canza ba kuma ba za ta taɓa canzawa ba.
Gaskiya ina ganin Samira ba za ta jure ba.
Ai a nawa tunanin maybe fa soyayyar Kamal ta yi rinjaye akan halinta.
Samira ce fa take shiga rigima sai bayan an gama tambayi me ya haɗa kuma.
Ba za ta yi ba. Bari in tuna maka abin da ta faɗa ranar asu. Cewa ta yi ko iyayenta suka ɓata mata rai ko iyayenta suka mata ba za ta yi haƙuri ba, za ta mai masa da martani.
Ka kuwa duk mutumin da ya maida wa iyayensa martani ai ya ƙware.
A gaskiya magana fa ke zaki taimaki kanki in har kina son Kamal.
Ina son Kamal, amma ba na son rashin mutunci. Saboda ina hango abubuwa da dama.
To bari ki jin gaya miki, lallai sai kin koya ma kanki haƙuri matuƙar kina son shi. In har kina son shi to ki dinga yin haƙuri.
Yanzu kana nufin ko da harara ta na kau da kai kenan?
Ƙwarai kuwa, ai ko dukan ki ta yi to kar ki yadda ki ɗaga hannu ki ce za ki rama. In har kina son soyayya ki ke da Kamal ta yi tasiri. Wannan ita ce kawai shawarar da zan baki a matsayina na siyo baban love kenan. Kin gane ai.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Samira, kina ina ne?
Na gaya miki fa fati na tafi.
Yanzu ƙarfe nawa, Samira?
Ba ni da agogo.
Me yasa ba kya jin magana ne, Samira? Wani irin fati ne yanzu a ce ƙarfe nawa ba a tashi ba har yanzu?
Idan an tashi me zan zauna in yi? Tun da kika ban dawo ba, ba a tashi ba ne.
Yanzu ke sai an tashi sannan zaki taho gida?
Eh.
Ki taho gida yanzu nan, ina maza maza ina zaman jiran ki.
Kai anti, haba anti dan Allah.
Ni dai na faɗa miki, ki kamo hanya yanzu nan ki taho gida.
Madafar ƙauna.
Kana son wahalar da kanka, Salim.
Wahalar da kaina kuma? Ban gane ba, kamar ya?
Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, Salim. Samira lokaci guda ta canza.
To amma wai me zai hana shi yiwuwa ne?
Ba ta saba da haka ba gaskiya. Gaskiya ba abu ne mai sauƙi, hakan ba zai yiwu ba. Kamar Samira laifi ta yafi maka. Idan ko zai yiwu, ashe wanda ya mutu zai dawo kenan.
Komai ya kasa rinjaye ya tausasa mata zuciya. Duk tsufan macen idan ya mutu ba daidai ba za ta ci masa mutunci idan har ya shiga gonanta.
Kuma fa kin san na so na gano haka kuwa?
Kaga, ko Kamal ɗin da take so idan ya mutu ba daidai ba, wallahi duk sanda take masa za ta taka masa barki.
To ne da ina da Samira rai abu guda ɗaya. Da zarar ka mata laifi wuya ta rai ta fushin ta yi ɓaɓatinta. A nan take take sauka ko?
Ki dai kawai ki ce kawai ki ce ba kiya san ana faɗa mata gaskiya an kware mata baya shine kawai.
Wannan magana taku ba za ta ƙara ba, ku tashi mu tafi gurin fatin don yanzu komai na san ya zama redi.
Allah ko. Mu je kawai to.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. Madafar ƙauna.
Ai dama na yi zato. Kubra. Kubra.
Madafar ƙauna, madafa,
Ai dama na yi zato.
madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Kubra.
Madafar ƙauna.
Ulsan ce? To ai ke ce Kubra ba kya son cin abinci. Kin san kina da ulsa, amma ba za ki ci abinci ba.
Madafar ƙauna.
Yanzu nan wurin cin abincin da ma ban ganki ba.
Sai ku ci kayan ku, ba zan ci ba.
Mu ci kawai. Saboda me?
Na gaji Alhaji, na gaji wallahi. Na gaji da rayuwar gidan nan.
Kubra. Menene yake faruwa?
Wannan abincin da aka kai kan dani, Hajiya ce fa ta girka shi. Ta kai shi kan dani. Ina ji ina gani yau girki na ne. Amma haka aka hana ni in kai abinci na ni kan danin nan.
Kina nufin wannan abincin ba wanda kika girka ba ne ba?
Eh mana.
Girki na ne na sa Salamata yi min girki, ta hana Salamata girka. Sai ni da kaina na shiga kicin din na dafa. Kuma yanzu haka abinci yana kicin a ajiye.
Makirci sai mata. Kubra. Kubra, ki yi haƙuri. Na san kina da haƙuri. Kina iya ƙoƙari wajen haƙuri. Ki yi haƙuri.
Yanzu ni a haƙuri zan tabbata kenan Alhaji. Ko me aka yi min sai a ce in yi haƙuri.
Ba haka ba ne. Ni da kaina na ce ki yi haƙuri.
Madafar ƙauna.
Wannan na nufin za ki ga wani mataki zan ɗauka. Ki yi haƙuri. Ba na son abin da ya tayar miki da hankali.
Wai waye nan?
Ka buɗe mana, Samira ce.
Ka.
Ka buɗe mana, ka tsaya ka bani sai wani nokin nake yi.
To ba dole in jira in gani ko mutum ne ko ba mutum ba?
Wai kai waye kai ma a cikin gidan nan ne wai?
To, a cikin gidanku za ki tambaya ko wane ne, tunda ni ma daga ƙauyen mu aka ɗauko ni, dole aka kawo ni gidan aka zaunar da ni.
Me yasa kake son dole sai ka riƙa yarfanuwa a cikin gidan nan ne wai kai?
Yarfi kuma? Menene yarfi?
Tun ɗazu ina ta buga ƙofa? Tun ɗazu na daɗe a tsaye, amma ka zo ka buɗe ya gagara?
Kai, ba kai ka ɗauke ni gadi ba. Wanda ya ɗauke ni gadi a wurin aiki na ya ganni a ruga, kuma ya ɗauke ni ya kawo ni ba ma shewa ya gadi ba. Kuma na yarda na amince, 12 ne doka a gidan nan. In ka je maka amfani, in baka ji ba ka yi duk abin da za ka yi.
Ok, wato wulaƙanci ne ma sa kake zuwa ka buɗe min kenan ko? Dan Allah malam ka bani guri na wuce ko?
Na tare maka hanya ne, ga hanya ka wuce mana. A'a. Yaya haka ne wai?
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.